Aƙalla malamai musulmai 341 a jihar Gombe sun amfana da tallafin kuɗi a ƙarƙashin shirin tallafin watan Ramadana, wanda Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya ɗauki nauyi. An bayyana cewa tallafin na da nufin ƙarfafa malamai wajen gudanar da wa'azi da koyarwa a cikin wannan watan mai alfarma na Ramadana. Da yake jawabi yayin rabon tallafin da aka gudanar a ranar Asabar a masallacin Al-Ahfad da ke Nasarawa a jihar Gombe, Sarkin Malaman Gombe, Alhaji Abubakar Ahmad Walama, ya bayyana cewa irin wa'innan ayyukan alkhairi ba shine karo na farko ba wanda Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami yake yi, ba ma a nan jihar Gombe ba, har da sassan faɗin duniya. Ya ce wannan ƙarancin na nuna yadda ake daraja rawar da suke takawa wajen tarbiyya da hidimar addini a cikin al'umma. Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban kwamitin raba tallafin, Dr. Umar Garba Dokaji, ya ce wannan ne karo na uku da Farfesa Pantami ke haɗa malamai domin ba su tallafin Ramadan.
Bane har malaman ƙasa yana duba wasu shehunanmu manyan gidaje ya tura irin wannan gudunmawa din. Amma wannan namu na cikin garin Gombe, malamai 314 ko 15 duka 'yan cikin Gombe ne, amma a cikinsu akwai malamai cikaton na da 41 da na faɗa, sauran kuma daga gefen gari ne, daga abin nan jihohi ne. Wanda a yau abin da za a rabar shine kuɗi da ya kama naira miliyan 33,770, shine wanda za a ba malamai a wannan waje. Na faɗa dai, malam wannan shine shekaransa na uku yana yi. Akwai dan uwa Malam Asadus Sunnah, na taba gani yana magana wajen shekara 6 baya.
Ya ƙara da cewa shirin an tsara shi ne domin ƙarfafa haɗin kai, zumunci da fahimtar juna a tsakanin malamai. A nasa ɓangare, Sheikh Usman Kadi Baba Liman ya jaddada muhimmancin haɗin kai a tsakanin malaman domin ci gaban musulunci. Ya yi gargaɗi kan rarrabuwar kai, yana mai cewa rashin haɗin kai kan jawo koma baya a ci gaban al'umma. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, ciki har da Malam Mujahid Ɓaure da Malam Abubakar Sadiq, sun nuna godiya bisa wannan tallafin, sun kuma yi alkawarin ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga Farfesa Pantami a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, tare da kira da a riƙa ƙara shirya taruka da za su ƙarfafa haɗin kai a tsakanin malamai. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBM International.